Waƙoƙi guda 10
waɗanda babu kamar su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. A yau za ku ji mu ɗauke da wasu waƙoƙi guda 10 na mawaƙa daban-daban waɗanda babu kamar su. Mawaƙan kuwa su ne kamar haka: Nura M Inuwa, Umar M Sharif, Hamisu Breaker, Naziru Sarkin Waƙa, Ado Gwanja, Ali Jita, Auta MG Boy, Abdul Diwan, Garzali Miko da kuma Isa Ayagi. Waɗannan mawaƙa su ne suka yi wasu waƙoƙi guda 10 waɗanda waƙoƙin suka taka muhimmiyar rawar gani, kuma har yanzu an kasa yin waƙoƙi makamantansu. Mai sauraro, ka biyo mu cikin shirin domin jin waɗannan waƙoƙi bi da bi. Waƙa ta farko ita ce waƙar Nura M Inuwa mai suna 'Yar Amana.
Lokacin ki ne ya amarya 'yar amana, to ki je ki zauna da miji, aure ibada ne.
Wannan waƙa mai suna 'Yar Amana ta taka muhimmiyar rawa ta gani ta faɗa. Domin kuwa waƙar ta samu karɓuwa 100% a wajen mutane. Sai kuma waƙa ta biyu ita ce waƙar Umar M Sharif mai suna Ciwon Idanuna.
Ciwon idanuna kin mini magani, ina miki godiya kin ji masoyiyata.
Ita ma waƙar ta Ciwon Idanuna, wadda mawaƙin ya yi ta a shekarar 2019, ƙwarai ta samu karɓuwa a wurin jama'a, duba da yadda waƙar mawaƙin ya yi amfani da salo na soyayya a cikin waƙar. Sai kuma waƙa ta uku ita ce waƙar Naziru Sarkin Waƙa mai suna Rawa Rawa.
Biki ya yi biki, ashe da dangi muka kure, matan garinmu ba a nuna musu komai.
Waƙar ta Rawa Rawa waƙa ce ta gidan biki wadda mawaƙin ya yi ta, kuma waƙar ita ma ta samu karɓuwa sosai sosai. Kuma har kamawa yau mawaƙin bai yi wata waƙa wadda ta yi tashe kamar waƙar ba. Sai kuma waƙa ta huɗu ita ce waƙar Hamisu Breaker mai suna Jaruma.
Ashe da rai nake son ki jaruma, ba da zuciyata ba. Komai ruwa da iska akan ki, ba za na daina kewa ba.
Ita ma waƙar ta Jaruma da mawaƙin ya yi ta a shekarar 2020, ƙwarai waƙar ta haska ta tafi. Domin kuwa waƙar ta samu karɓuwa wajen jama'a 100%, hasali ma wasu da waƙar suka san mawaƙin. Sai waƙa ta biyar a cikin wannan shiri ita ce waƙar Adamu Isa Gwanja, waƙarsa mai taken
An yi mata a game kam, a game, an yi mata a game kam.
Waƙar ta A Ƙame Kam ita ma dai ta ba da mamaki domin ta je inda ba a zato. Ƙwarai ta samu karɓuwa 100% a gurin jama'a. Haka zalika shi ma mawaƙin har yanzu bai yi wata waƙa wadda ta yi tashen waƙa kamar wannan ba. Sai kuma waƙar mu ta shida a cikin wannan shiri ita ce waƙar Ali Jita mai maƙogwaron zinari mai taken Love.
Duba rana da wata suna da haske, kin biya ta seke soyayyar mu har abada.
Ita ma waƙar ta Love mawaƙin ya yi ta ne a shekarar 2020, kuma waƙar ita ma ta samu karɓuwa wajen jama'a sosai sosai. Sai kuma waƙar mu ta shida ita ce waƙar Garzali Miko mai taken So na Amana.
Idan ne kika bar ni za ki sa na ji kunya, amma in kika so ni zan riƙe ki amana ne.
To madalla, wannan ita ce waƙar So na Amana. Ita ma waƙar ba a magana, domin kuwa ta taka muhimmiyar rawa ta gani ta faɗa. Sai kuma waƙar mu ta takwas ita ce waƙar Auta MG Boy mai suna Baba A Yi Mana Aure.
Ina son aure, da za ki bani dama, da za ki bani dama mai sona. Ki ce da ni yau na kawo kuɗin aure na.
Ita ma waƙar ta Baba A Yi Mana Aure ƙwarai ta samu karɓuwa gurin jama'a 100%. Sai kuma waƙar mu ta tara ita ce waƙar Abdul Diwan mai taken Shalelena.
Soyayya
Waƙar ta amsu sosai a gurin jama'a. Sai kuma waƙa ta 10, wadda ita ce ta ƙarshe, ita ce waƙar Isa Ayagi mai taken Maryama.
Daɗin zama ta baki da farin ciki ya yi wasu wake.
To madalla, waɗannan su ne waƙoƙi guda 10 waɗanda suka taka muhimmiyar rawa ta gani ta faɗa.
Wai shin
Mai sauraro, a cikin waɗannan waƙoƙi wace waƙa ce ta fi tashe?
Wace waƙa ce ta fi burge ka?
Muna jiran amsoshinku
a gurin comment. Duka-duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe.
Idan wannan bidiyo ya burge ka, ka danna mana like.
Sannan kada ki manta.
Kada ka manta.
Kada ku manta.
Ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa
domin kasancewa da tashar Arewa Musical
a kowane lokaci. Arewa Musical tana matuƙar alfahari da ku.
Na.